Jam'iyyar APC mai mulkin Najeriya ta faɗa sabon ruɗani bayan shugabanta Sanata Abdullahi Adamu ya bayyana cewa sun amince da shugaban Majalisar Dattawan ƙasar, wato Sanata Ahmed Lawan, a matsayin ɗan takarar shugaban ƙasa. Bayanai sun nuna cewa Sanata Abdullahi Adamu ya bayyana haka ne a wurin taron kwamitin gudanarwa na jam'iyyar ta APC a birnin tarayya Abuja. Rahotanni sun nuna cewa Sanata Abdullahi Adamu ya shaidawa kwamitin gudanarwa na jam'iyyar ta APC matsayarsu ne bayan ya gana da shugaban ƙasar Muhammadu Buhari. Ya sanar da wannan mataki ne kwana guda kafin zaɓen fidda gwani na ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar ta APC. Sai dai jim kaɗan bayan hakan, gwamnonin jihohin arewacin Najeriya ƙarƙashin jam'iyyar ta APC sun yi watsi da matsayar ta shugaban jam'iyyar tasu. Ɗaya daga cikin gwamnonin ya shaidawa SST Hausa TV cewa suna nan akan bakarsu na miƙa mulki ga kudancin ƙasar a zaɓen shekara ta 2023. Da yake jawabi ga manema labarai a fadar ta shugaban ƙasa wato Bila bayan ganawa da shugaba Muhammadu Buhari, shugaban ƙungiyar gwamnonin arewacin Najeriya Simon Bako Lalong na jihar Filato ya ce shugaba Buhari ya tabbatar musu cewa bai goyi bayan wani mutum ba cikin mutane 23 da ke son jam'iyyar ta tsayar da su a takara. Ya ƙara da cewa sun ɗauki matakin goyon bayan ɗan takara daga kudancin ƙasar ne domin tabbatar da adalci da zaman lafiya a ƙasar. Shugaban jam'iyyar APC ya sanar da wannan mataki ne kwana biyu bayan gwamnoni 11 na arewacin Najeriya ƙarƙashin jam'iyyar APC sun amince mulki ya koma kudancin ƙasar bayan mulkin Muhammadu Buhari. Wannan mataki na nufin sauran masu neman takarar shugabancin Najeriya ƙarƙashin jam'iyyar ta APC ba su samu tabarrakin jam'iyyar tasu ba. Masu kallonmu da sauraronmu, duka-duka abin da ya samu kenan a wannan labari na yanzu. Ku ci gaba da bibiyar wannan tasha mai albarka ta SST Hausa TV. Ku yi mana liking, kana ku yi mana comment a ƙasar wannan bidiyo da kuke kallo. Mun gode, mun gode.